Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na sake dawowa. Saƙona zai tafi direct 'yan Northern Najeriya, arewacin Najeriya. Akwai bidiyon da ne na farko na wani mutum da aka nuno shi yana kuka, yana cewa iko, wato mahukuntan Nijar, sun mai duka, sun kona kayan sana'arsa, sun sa kare ya ciji kafar diga-digin yarsa. To mutumin nan munafiki ne, ƙarya yake. Ƙarya yake. Kuma ba abin da zai faru tsakanin Nijar da Najeriya sai alheri. Matsiyacin banza, ku ne kuke zuwa ku zo ku ringa mana shirme, ana ganin 'yan Najeriya marasa da'a. To Nijar tana da tsari. Tana da tsarin ta, ba irin Najeriya bace da zaka zo ku kun saba karya doka kawai ku shiru. To Nijar ba ya mata wannan shirman. Ka je ƙasashen mutane, zaka zo ka karya musu doka, ka ce ba za a hukunta ka ba. Ka zo nan kana ƙarya, kana cewa wai sun sa kare ya ciji yarka. Kai me yasa karen bai cije ka ba? Ko kaga kare zai cije yarka, ba za ka je ka taimaka a yarka ba? Wallahi jama'a, mutumin nan munafiki ne, ƙarya yake. Me dalilin da suka doke shi? Ya faɗi dalilin mana. Ai lokacin da yake magana, a cikin bus yake da yara ƙanana a ciki, ƙananan yara. Me ya ebe su ya shiga Nijar da su? Ko shi ya haifi yaran? Wallahi tallahi, wallahi tallahi, ba ku irin mutane irin wannan herewa muku. Kamata yi gwamnatin Najeriya ta kama mutumin nan wallahi, ta tuhume shi akan yaran nan. Wannan shi ake kira child abuse. Ka ebi ƴaƴan mutane ka kai su wata ƙasa, suna ma bara suna kama kuɗin, suna ma bara suna kama kuɗin. Tsinanne, kana ɓata mana sunan ƙasa. Sannan ka zo kana kuka, kana so a shiga, kana so ka haɗa rigima tsakanin Nijar da Najeriya. To baka isa ba, munafiki. Mun gano har bokwalinka. Jama'a, mun yi tsatsauran bincike akan abin da ya faru akan wannan mutumin, kuma sai da muka gaya muku, in an faɗi magana, idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba wawa bane. Ku tsaya ku saurari abin da yake faruwa. Ku tsaya ku saurari abin da yake faruwa. Ina zuwa, ka tsaya Muhammadu. Ka tsaya ku saurari abin da yake ba daga faɗan magana ba mutane ku fara kafe shi, kuna faɗan cewa Nijar bata kyauta ba, bata kyauta ba. Akan wani dalili? Su fa mutanen nan maƙotanmu ne, ƴan uwanmu ne, amma su suna da tsari. Mutum ka zo kawai ka lalata musu tsari, ka ce ba za a ɗauki mataki a kanka ba. Who are you? Sannan ka zo kana faɗan ƙarya da gaskiya, ka ce wai mahukuntan Nijar, iko na Nijar sun sa kare ya cije yakka. Ta ina ya cije su? Munafiki. Kamata yi ma gwamnatin Najeriya ta sa a kama ka wallahi, a tuhume ka. Me dalilin da yasa suka yi ma wannan hukuncin? Sai ai banza ba ta kai zomo kasuwa. Wallahi banza ba ta kai zomo kasuwa, akwai dalili. Ka zo kana mutane ƙarya. Ku kuma ƴan uwana ƴan Northern Najeriya, idan mutum ya zo da irin wannan propagandar, bincike ake yi, ba a saurin yanke hukunci. Bincike ake yi a gano mutane irin wa'annan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kun ga cikin motar nan ƴaƴan mutane ne ya iba ya kai su Nijar. Bara suke mai, yana kawo musu, suna kawo mai kuɗi. Ai cikin motar kuka kula gaba ɗaya ƙananan yara ne a ciki. Shi ya haife su? Me ya kai su Nijar da wannan yaran? Kuma iyaye ku ringa ba da ƴaƴanku ana fita da su ƙasashen waje, ana wulaƙanta muku ƴaƴa, ba kwa ganewa. Amma wannan mutumin da kuke ganin sa, ya kamata gwamnatin Najeriya ta kamo shi, saboda maganganun da ya so ya haɗa faɗa tsakanin Nijar da Najeriya. Kuma Allah ya fi ka wallahi. Kuma ba irin kuma ba ku isa ku haɗa faɗa ba wallahi. Ba abin da zai faru sai alheri. Muna fatan kuma Allah ya daɗa tabbatar da zaman lafiya tsakanin Nijar da Najeriya. Babu wani shege da ya isa ya haɗa wannan faɗan. Muna muku fatan alheri, jama'ar Nijar, da fatan an yi sallah lafiya. Ni ma Ibrahim Sila ina wa jama'a ƙasa ta Najeriya fatan alheri. Amma a dinga kiyayewa, idan mutum ya zo da irin wannan maganganun, a kiyaye kafin a bada amsa. Ka kiyaye kafin a bada amsa. Ni ban san sunan mutumin ba, amma na ga kwanakin baya bidiyon sa na trending, yana kuka, yana cewa an doke shi, an kona mai kaya, an sa kare ya ciji yarsa. To shi me yasa bai tare cizon ba? Kowane dan mahaukaciyan waye, wani hukuma ce zai karamar yarinya irin wani za a sa kare ya cije ta? Akwai dai dalili. Mu mun ji binciko dalilin, kun ji abin da muka faɗa muku. Kuma wanda ba su yadda ba su je su bincike su gani. Na gode. Mai magana shine Ibrahim Sinana.
Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ka kawo zaman lafiya ga arewacin Najeriya. Allah ka ɗora musulunci kan kafirci. Allah ka ba Iran sa'a a wannan yaƙin da suke. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ka ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.